Kawo yanzu babban burin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Marcus Rashford shine son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, an bayyana cewa Barcelona ta yi wa Manchester United tayin ɗaukar ɗan wasan a matsayin aro tare da zaɓi domin siyansa, wanda zaɓin zai iya komawa zama dole idan an cika wasu sharuɗa. A nan kuma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da Galatasaray sun kammala cimma matsaya akan cinikin ɗan wasan gaba Victor Osimhen. Ɗaya daga cikin yarjejeniyar shine Galatasaray ba za ta siyar da Osimhen ga wani kulob na ƙasar Italiya ba na tsawon shekaru 2 masu zuwa. Napoli ta buƙaci a sanya wannan magana a cikin yarjejeniyar, kuma ƙungiyar Galatasaray ta amince da buƙatar ba za ta siyar da ɗan wasa Osimhen ga wata ƙungiyar ƙasar Italiya ba a shekaru 2 masu zuwa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Bayern Munich na zawarcin mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma. Har yanzu dai babu wata yarjejeniya da ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ya cimma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan mai tsaron ragar. Kuma kawo yanzu ƙungiyar ta Paris bata cimma komai da golan nata ba akan tsawaita kwantiraginsa. An bayyana Donnarumma a halin yanzu yana samun euro miliyan 12 a shekara a matsayin albashi, kuma PSG ta yi masa tayin sabunta kwantiragi tare da ƙaramin albashi. Haka zalika, a nan ma an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta gabatar da wani ingantaccen tayi domin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, ina nufin Bryan Mbeumo, mai shekaru 26 a duniya. Sabon tayin na ƙungiyar ta Manchester United ya kai fam miliyan 65 da kuma ƙarin fam miliyan 5. Yanzu haka Manchester United na jiran martani daga Brentford yayin da ƙungiyar ta Red Devil ke ƙoƙarin kammala cinikin ɗan wasan na ƙasar Kamaru, wanda shine babban burinta na yanzu, in ji ɗan jarida David Ornstein. An bayyana wasu ƙungiyoyin Saudi Arabia a shirye suke su mika tayin euro miliyan 350 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan siyan ɗan wasan gabanta Vinicius Jr. An bayyana ɗan wasan na ƙasar Brazil ya ce yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Real Madrid. Amma ƙungiyoyin Saudi Arabia na samun ƙwarin gwiwa saboda har kawo yanzu Vinicius bai amince da tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Real Madrid ba, in ji ɗan jarida Jacob Bin. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta iya doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan neman siyan ɗan wasan gaba Eberechi Eze a kan fam miliyan 68. An bayyana Chelsea za ta iya amfani da damar ƙungiyar ta Arsenal na bin yarjejeniya a sannu a hankali domin ƙungiyar ta Blue ta yi hanzari akan neman siyan ɗan wasan na ƙasar Ingila.